Najeriya ta koma matsayi na takwas daga matsayi na shida da take kai a kai a shekarar da ta gabata a cikin sabon rahoton da ƙungiyar tattara bayanan ta'addanci ta duniya wato GTI ta fitar, wanda ke nuni da cewa ƙimar ƙasar ta samu ci gaba. Ƙididdigar shekarar 2023 ta nuna cewa raguwar adadin mace-mace sanadiyar ta'addanci ya sa Najeriyar komawa kan matsayi na takwas a ƙasashen da 'yan ta'adda suka fi addaba. Ƙungiyar ta kuma ayyana ƙungiyar rajin kafa Biafra ta IPOB a matsayin ƙungiyar ta'addanci ta 10 mafi muni. Alasan Bala a Abuja ya tattauna da Birgediya Janar Sale Bala mai ritaya, mai sharhi kan harkokin tsaro a Afirka, kan rahoton na GTI.
A kasancewar akwai wani rahoto da ake fitarwa a kowace shekara na ƙasa da ƙasa kan batun ta'addanci da kuma matsalolin tsaro a duniya. Wannan rahoto ya nuna cewa an samu ƙaranci ko raguwar hare-haren ta'addanci ko a ce kisa a Najeriya, wanda ya sa Najeriya ta sauka daga matakin da take yanzu ta koma mataki na 10. Wannan rahoto me yake nufi kenan ga Najeriya?
Alhamdulillah, kamar yanda kai bayani, bayanin bai wuce haka ba, akan cewa idan ka duba shekaru kamar 5 da suka wuce, ai to kaga bacin ma shi ta'addancin akwai kuma fashi, akwai 'yan ta'adda masu ɗaukan mutane. To gaskiya kam kusan wata 9 kenan yanzu, saboda ƙoƙari da gwamnati ta yi wajen siyo makamai da kuma ƙara yawan sojoji da 'yan sanda. To wannan yaƙi da aka far musu, musamman bama-bamai da ake kai musu na jirgin sama, gaba ɗaya abin da ya kama daga tafkin Lake Chad har ya zo idawo kan tsakiyar Najeriya wajen su Kaduna, Birnin Gwari da Abuja, kuma ya kankama ya kama har zuwa su Zamfara da Sokoto. Gaskiya an ɗan samu sauƙi da su jihar Neja, wanda ko duka akan ƙoƙari da ƙara yaƙi na sama da ƙasa da sojojin Najeriya suke ƙaddamarwa, da kuma sababbin makamai da gwamnati take siyowa daga su ƙasan China da ƙasan su Ukraine, su Belarus, da kuma hadda wasu ƙasashe kamar Pakistan da India. Gwamnatin ƙasa ta tashi kam haikan in dai harkan ta'addanci ne da ke cikin Najeriya, shi sa muka samu sauƙinsa. Amma bacin haka, rundunar sojojin Lake Chad wanda ake cewa Multinational Joint Task Force, an samu haɗin kai ƙwarai, wanda task force ne, rundunar soja ne da ya haɗa da sojojin Niger, Chadi, Najeriya, Kamaru, hadda na ƙasar Benin. To su ma dai ya zame an sami taimako wajen gwamnatin Najeriya ɗin da take ciki da kuma hazaƙan sojojin Chadi. Wannan ma ya taimaka ƙwarai na wajen daƙale 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP da suke a wajen sansanin tafkin Lake Chad. To shi yasa kaga ana samun irin wannan sauƙin.